بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره، إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. ولا تعجبك أموالهم وأولادهم، إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله ورسوله لآمنوا بالله وجاهدوا معه. وإذا أنزلت سورة آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا لكم مع القاعدين. رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. لكن الرسول والذين معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ذلك الفوز العظيم. وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل، والله غفور رحيم. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 18 ga watan Ramadan, hijira ta 1441, ya dace da 11 ga watan 5 shekara ta 2020. Yau za mu shiga Suratul Mu'minun insha Allah. Suratul Mu'minun ita ce sura ta 23, kuma tana da ayoyi 118. To an mata suna Suratul Mu'minun saboda ai tana ishara ga abin da ta kunsa. Don haka ba sai an gaya maka abin da wannan sura take karantarwa ba. Da aka ce Suratul Mu'minun, surar mu'minai, kaga kenan tana karantar da al'amarin da ya shafi imani. Wato sura ce da take magana akan imani. Don in ka dubi farkonta har zuwa ƙarshenta, taduru haula adillatil iman, bayananta gaba ɗaya suna kewaye al'amarin da ya shafi imani ne tun daga farko har ƙarshe. Babu wani hadisi da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuna falalan ita wannan sura, domin akan samu wasu surori da suke da falala, amma ita wannan sura ba a samu wasu hadisai da suka inganta ba. Ku duk wani hadisin da ka samu zaka ga ma yana da rauni, saboda haka ba ma ma'anar mu karanta su. Hadisan da suke magana akan falalar Suratul Mu'minun suna da rauni. To amma akwai abin da ke nuna falalarta, wato kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah da ita. To kaga wannan ma falala ce. Akwai hadisin al-Imam Muslim wanda ya zo a babul qira'ati fi subhi, wato babin da ke bayani akan karatu da ake so musulmi yayi a sallar asubahi, shine hadisin 455, hadisin Abdullah bin Sa'ib ya ba da labari ya ce salla lana nabiyyu subha bi Makkata. Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana sallah a garin Makka, fastaftaha suratul mu'minin, sai Annabi ya ɗauko wannan sura, Suratul Mu'minun, da ita ya fara sallar asubahi. Hatta jaa dhikru Musa wa Harun aw dhikru Isa, shakka Muhammad ibn Abbadin, wanda ya rawaito hadisin yayi kokonto, shin wace aya ce Annabi ya iso? Akwai ayar da Annabi ya iso wanda take magana akan Annabi Musa da Annabi Harun, inda Allah ya kawo labarin su, ko kuma ayar da take magana akan Annabi Isa. Wato ɗayan biyu, shi marwacin hadisin yayi kokwanto. Wato lokacin da Annabi ya iso daidai wannan gurin, akhadhatin nabiyyu sal'atun, sai tari ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana isowa sai ya kama tari. Manzon Allah yana kama tari, me yayi? Faraka'a, sai manzon Allah ya kada suran sai ya ruku. Akwai riwaya da kuma yake cewa hadartu Rasulullahi yawmal fath, wato wannan ya auku ne a ranar Fathu Makka, shekarar da aka samu nasarar Makka, wato shekarar da Makka ta dawo hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya yi sallah, yani yana Makka, yana Ka'aba, da khala'an alaihi, ya cire takalmansa, fa wada'ahu ma an yasarihi, ya sa takalman ta hagu da shi, faftataha bi suratul mu'minin, sai manzon Allah ya fara raka'arsa ta farko suratul mu'minin. Wannan hadisin ya nuna cewar Annabi ya cire takalma kafin ya yi sallah, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma yi umarni a yi sallah da takalma. So wanda yana gwada kowanne da mahallinsa. Akwai inda yana dacewa a yi sallah da takalmi, akwai inda baya dacewa a yi sallah da takalmi. Wannan riwaya tana Sahihu Sunan Nasa'i, hadisi na 1006. Akwai riwaya kuma har yanzu dai ta shi Abdullah bin Sa'ib, ya ce qara'a an-nabiyyu fi salati subhi bil mu'minin. An zo sallar asubahi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko suratul mu'minun.
Raka'an farko kenan. Falamma ata ala dhikri Isa asabathu sharaqa faraka'a. Lokacin da annabi ya taho inda Allah ke magana game da annabi Isa alaihi salam a cikin wannan suran, wato annabi yana isuwa wurin sai tari ya kama shi, sai manzon Allah ya ruku'u. Wannan riwaya tana sahihu sunan Ibn Majah hadisi na 676, kuma hadisin yana sahihu sunan Abi Dawud hadisi na 649. Nan Ibn Hajar cikin Ibn Rajab sharhin sa na Fathul Bari yana mujallal na 4 shafin 464 ya ce laysa fihi tasrihun bi annahu atamma fi rak'ati thaniya. Wannan iyakar hadisin kenan. Shi hadisin ba a ce a lokacin da aka taso raka'a ta biyu sai annabi ya karasa surar ko ya ɗauko wata, ba bayani. Iyakar hadisin kenan. Fa inna ma yustadallu bihi ala jawaz qira'ati awwali suwar yani fi raka'a. Kaga kenan mutum yana iya kafa hujja da wannan hadisin akan cewa kana iya yanka sura, kana iya ɗauko farkon sura a raka'a ta farko, tun da gashi annabi yayi haka. Wannan dalilin ma yasa al-Imam al-Bukhari yayi ma babin suna babul jam'i baina suratayn fi raka'a, wato babi akan cewa babu laifi a raba sura ɗaya a tsakanin raka'a biyu. Kamar misali mutum ya tashi sallah, liman sai ya ɗauko sabbi hisma rabbikal a'la sai ya raba ta biyu, raka'a farko ya rabi, raka'a ta biyu ya rabi. Shine al-Imam Bukhari yayi babi akai akan cewar babu laifi, domin zahiri abin da ya faru ga annabi kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma a Fathul Bari na Ibn Hajar mujallal nabi shafin 298, Ibn Hajar ya ce wa yu'khadhu minhu, wannan hadisin muna daɗa samun ilimi tattare da shi, anna qat'a al-qira'ati li arid as-su'ali wa nahwihi awla min at-tamadi fil qira'a ma'a as-su'ali wa at-tanahnuhi. Idan kana limanci, kana cikin karatu sai ka kware, sai ka kama tari, abinda annabi ya karantar da mu shine ka tsai da karatu, ka yi ruku'u. Saboda ruku'un da zaka yi na zaka samu damar haɗiye yawunka, kaga zaka yi shiru, zaka yi samu damar imma abu ne makale ma zaka yi ƙoƙarin da yadda zaka raba kanka da shi. Yin hakan aula min tamadi ya fi a ce kana tari kuma ka ci gaba da karatu ma su'ali wa tanahnuhi, ko kai ta gyaran murya kana datse aya, ko kuma kana tarin kana datse aya. Wato annabi sai ya nuna mana hakan ba daidai ba ne. Idan kana sallah sai tari ya kama ka, to ka datse suran kai ruku. Walau istalzama takhfif alqira'a fi mastuhibba fihi tatwiluha. Shine ya ce kuma akwai surorin, akwai sallolin da ake son a daɗe ana yin su. Kamar misali suratu subhi, salatu subhi, ana so surar da za a karanta a salatu subhi, sallar asubahi, surar ta zama tana da tsayi. To kuma a sallar asuba ne abin ya faru ga annabi. Maimakon tunda annabi tari ya kama shi, ai ana so a daɗe ana sallar asuba, manzon Allah ya ta tarin tukun, in ya gama ya ci gaba, a sai manzon Allah ya datse kira a sai ya ruku'u kawai. Wannan hakika sunna ce, Allah ya samu iya koyi da shi. So wannan shine abin da ke nuna falalar ita wannan sura, tun daga shi tana cikin surorin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta su a sallah, bare ma sura ce da abin da ta kunsa yana nuna falalanta, saboda tana magana ne akan ayyuka na imani. Kaga kuwa sanin aiki na imani abu ne mai falala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Karanta mana aya ta fari.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qad aflaha al-mu'minun.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qad aflaha al-mu'minun. Hakika mu'minai sun cimma bukatarsu, domin asali alfalahu shine cimma buƙata. Ka samu abin da kake nema shine alfalahu. Ina aka ce aflaha wane, ana nufin ya ci nasara, ya'ani zafara bima arada, wane ya samu abin da yake so. To sai a cewa sai a amfani da kalmar aflaha. Inda kaji Allah ya ce almuflihuna, ana nufin waɗanda sun cimma bukatarsu, waɗanda sun samu abin da suke nema. Wato kamar a duniya su waye suke samun abin da suke nema? Allah ya ce to mu'minai ne kawai.
Banda mumini babu mai samun abin da yake nema. Duk abin da kake nema wato ba za ka same shi ba. Ka lura da kyau, idan duniya ce ka sa a gaba, duk yanda aka yi ka same ta sai ka barta ko ta barka, dole dai za a rabu. Amma aiki na imani shine wanda ke tabbatar maka riba ta har abada. Aflahal mu'minuna, haƙiƙa masu imani sun ci nasara. Don haka ana fassara shi da cin nasara, ana fassara ta da tsira, a ce masu imani sun tsira. Hakika haka din ne, amma asalin ma'anar alfalahu shine cimma buƙata. Muminai sun cimma bukatarsu. A nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo su a dunkule. Su waye suke tsira a ranar tashin kiyama? Muminai ne. To sai Allah ya kawo a dunkule. Idan aka ce a dunkule, an ce muminai. Kaga kuma aikin imani yana da yawa ai. Don haka in kana son kai ma ka tsira, to sai ka shiga cikin su. Wanda shi ake cewa Allah da farkon suran ya fara bil mujmal, a dunkule. Domin hadisin Abu Hurairah yanda ya tafi a Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, yana Kitabul Iman, Sahihu Muslim, babu bayani adadi shu'abil iman wa afdaliha, hadisi na uku, yana farkon Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imanu bid'un wa sittuna aw bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha shahadatu an la ilaha illallah wa adnaha imatatu al-adha 'anil tariqi. Manzo Allah ya ce imani yana da rassa 60 da ɗoriya, ko kuma a wata riwaya ce 70 da ɗoriya, wanda abin da malamai ke cewa ya kai 79 rassan imani, ayyukan imani ɗaya bayan ɗaya in zaka ƙirga sun kai 79. Manzon Allah ya ce reshen da ya fi girma shine kalmar shahada, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Duk wanda ya riki wannan to ya riki wani babban reshe na imani, saboda ai baka zama mumini sai da kalmar shahada. Don haka reshen da ya fi girma daga cikin rassan imani 79 shine kalmar shahada. Sai manzon Allah ya ce mana mafi kankanta fa shine halin kirki. Kana cikin tafiya sai ka ga kusa akan hanya, sai ka tsaya ka kawar da wannan kusa. Ko da kaki ka gani, saboda wani in ya ga kakin na hankalinsa zai tashi, sai ka binne. Wato in ka ga wani abu da yake mai iya cutarwa ga mumini akan hanya, ka kau da shi, to aiki ne na imani. Annabi ya ce wannan shine reshe mafi kankanta daga cikin rassan imani. So ya nuna maka cewar ayyukan imani suna da yawa, sun kai har 79 bisa ga bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a fahimtar salaf, wanda ya zo cikin sharhin wannan hadisin Fathul Bari. Al-Imam al-Baghawi a Sharh Sunnah yana juz'i na farko shafi na 38. Al-Imam al-Baghawi ya ce ittafaqati as-sahabatu wat-tabi'una faman ba'dahum min ulama'i as-sunnah ala anna al-a'mal min al-iman. Ittifaqin sahabban Annabi da sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, fahimtar su ta zo ɗaya akan cewa ba shakka imani yana da rassa kamar yadda Annabi ya faɗa. Amma rassan nan ba su tsaya kan aiki ɗaya ba, wato rassan nan sun karkasu ga abubuwa kashi uku. Qalu innal imana qawlun wa amalun wa niyyatun. A cikin waɗannan rassa akwai aikin zuciya, a cikin waɗannan rassa akwai aiki na gangan jiki, a cikin waɗannan rassa akwai aiki na harshe. So kaga kenan imani ya shafi ayyukan da aka karkasa kashi uku. In ma aikin ya shafi zuciyarka, in ma aikin ya shafi jikinka, in ma aikin ya shafi harshenka. So ayyukan imani kenan suna da yawan gaske. To idan kana son kai ma ka tsira, Allah ya faɗa mana a dunkule, qad aflahal mu'minun, mu'minai fa sun tsira. Idan aka ce waye mumini, to Annabi ya ce rassan 79 ne, kuma wasu ayyukan sun shafi jikinka, wasu harshenka, wasu sun shafi zuciyarka. To duk waɗannan ka haɗa su, duk wani aiki da ka ji an ce maka Annabi ya yi, ka zabura ka yi irinsa. Duk abin da aka ce ma Annabi ya hana, ka yi ƙoƙarin bari. Za ka iya cimma waɗannan rasa gaba ɗayansu. In ka dubi sharhu usul itiqadi ahli sunna na al-Imam Lalaka'i, yayi magana kan wannan, wato aqida ce ta salaf. Babu shakka aqidar sunna ita ce imani bai tsaya ga aikin jiki kawai ba, imani ya hada da aikin zuciya da aikin harshe da aikin jiki. Wannan ita ce aqidar sunna, wanda ya zo cikin bayanin Ibn Taymiyyah a Majmu'u Fatawa, Mujallal na 7, shafi na 333. So in dai kana son kai ma ka tsira, to duk wani aikin da aka ce ma na imani ne, ka zabura, karka bar shi a baya. Kaga kenan a farkon suran Allah ya gaya mana abin a dunkule, amma kuma cikin ikon Allah sai Allah ya rarraba, wato ya taho mufassala. Akwai hadisin Yazid bin Babanus al-Basri, wani daga cikin magabata da ake kiransa Yazid bin Babanus, yake ba da labari ya ce da kaltu ala Aisha, na shiga wajen Aisha matar ma'aiki, wanda ya nuna cewar yana cikin tabi'ai kenan. Ya samu shiga wajen Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace da muka shigo wajen Aisha, ba shi kadai ba ne, sai muka ce ya Ummul mu'minin, ya ke uwar masu imani, muna da tambaya, ma kana khuluqu rasulillah, ki gaya mana halayen manzon Allah, yaya halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam suke, saboda mu ma mu yi koyi, mu yi riko da waɗannan halaye. Kala sai Aisha ta ce kana khuluquhul qur'an, ai halayensa shine alqur'ani. Sai ta ce mar taqra'una suratul mu'minin, shin kun iya karanta suratul mu'minuna kuwa? Sai na ce mun iya karantawa. Sai ta ce iqra, ka karanta farkon suran nan, qad aflahal mu'minun. Kala Yazid, sai Yazid ya ce ni sai na fara karatu yanda Aisha ta faɗa din, Allah ya kara mata yarda. Sai na karanta qad aflahal mu'minun, ina ta karantawa har dai na iso fa innahum ghayru malumin. Sai Aisha ta ce haka za kana khuluqu rasulillah, duk abin da ka karanta ɗin nan to haka halin manzon Allah yake, wa haka halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam suke. Wato abubuwan da Allah ya faɗa da yake cewa masu imani sun tsira, masu imani sun yi babban rabo, to ai jagoransu shine manzon Allah ko? Saboda haka idan kana neman ka tsira, kana so ka samu babban rabo, ka kasance cikin mumine a ranar kiyama, yi koyi da manzon Allah, an gama. Allah ka samu iya. Amma duk da cewar wannan isnadin sa yana da rauni, hadisin nan yana Sunan Nasa'i a Sunan Kubra, kuma al-Imam Bukhari ya kawo shi a littafin Al-Adab al-Mufrad, shine hadisin 307. Illa dai akwai hadisin kuma da ya inganta mai kama da haka din. Shi wannan hadisin riwayar Sa'ad bin Hisham bin Amir al-Ansari, yace ataitu Aisha, ni na taho ga Aisha ni ma. Wannan riwaya ta inganta. Yace da nazo ga Aisha sai na ce mata ya ummul mu'minin, ya ke uwar masu imani, akbirini bi khuluqi rasulillah, ki bani labari game da halayen manzon Allah. Faqala sai Aisha tace kana khuluquhul qur'an, halayen manzon Allah shine alqur'ani. Sai ta ce amma taqra'una alqur'an, amma taqra'ul qur'an, baka iya karanta alqur'ani ba ne? Baka karanta aya ta 4 ta suratul qalam ba? Wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai Muhammad kana kan halaye masu girma. Wato kaga Aisha tana tabbatar da halayen annabi shine alqur'ani. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad, yana sahihul Jami' Sagir, hadisin 4811. Kuma al-Imam Muslim ya ruwaito shi a kitab Salatul Musafirin, babu jami'i salatul layl, hadisin 746, ya taho da bayani mai tsawon gaske. Wato halayen annabi shine alqur'ani. Akwai riwaya da ta zo ta Abu Darda'i, yace su'ilat Aisha an khuluqi Rasulillah, an yi tambaya ga Aisha yaya halayen manzon Allah suka kasance. Faqala sai tace kana khuluquhul Qur'an, ai halayen annabi shine alqur'ani, saboda shi annabi ya raba li ridahu, yana yarda ne da abin da alqur'ani ya yarda da shi, wa yaskhatu li sakhatihi, kuma annabi yana fusata ne game da abin da alqur'ani ya kyamace shi. Duk abin da Allah ya ce ayi to annabi yana gaba, abin da Allah ya ce babu kyau to annabi yana guje mai. To kaga ta faɗa ma mutane da dama irin wannan amsa. Sannan ta ba da irin wannan amsa ga Abdullah bin Shaqiq al-Uqaili da Abdullah bin al-Jadali. Sannan akwai hadisin Zainab bint Yazid bin Wasqin, wanda ita ma ta ba da labari cewar mata ne suka yi gayya tun daga yankin Sham, yankin Siriya, suka zo Madina kawai don su tambayi Aisha Yace ta ita wannan matar tace ina tare da Aisha Zainab bint Yazid bin Wasqin. Tace kuntu inda Aisha iz ja'aha nisa'u ahli Sham, ina tare da Aisha lokacin da matan yankin Siriya suka ziyarce ta. Lokacin da waɗannan mata suka zo faƙulna sai suka ce ya ummul mu'minin, ya ke uwar masu imani, akhbirina an khuluqi rasulillah, ki ba mu labari game da halayen manzon Allah. Qala sai Aisha tace kana khuluquhul qur'an, ai halayen manzon Allah shine alqur'ani. So kaga kenan ya tabbatar mana dai masu tsira a kiyama muminai ne, jagoran su ko shine manzon Allah. Idan kana so ka zan cikin muminai, to da farko ka yi aikin imani. Duk abin da aka ce maka wannan aiki ya shafi imani, to kar a barka, ya zaman to kana cikin waɗanda za su zabura wajen aikata wannan abin. Abin da aka ce maka babu kyau ka bari. Sannan ka zama ka sa annabi shine abin koyinka. Duk abin da annabi ya aikata ya zama shi kake ƙoƙarin aikatawa. Kar a waye gari annabi yana so a yi abu kai kuma kana akasin shi. Wato idan ka ɗauki abu guda biyu ɗin nan, in ma ta bin umarni wanda ya zo cikin hadisi, an ce a yi kaza a bar kaza ka yi, ko ka riƙa kwaikwayon annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ka ɗauki alƙur'ani ya zama shine ma jagoranka, duk abin da alƙur'ani ya hana ka bari ta bayanin Aisha, to za ka zan cikin waɗannan muminai. Amma wannan amsa ce a dunkule wanda Allah ya ba mu a farkon aya ɗin. Muminai sun tsira a dunkule, kaga bayanin su waye muminai abu ne wanda ke da bayani mai faɗi, don saboda imani yana da rassa sun kai 79. Amma a taƙaice duk abin da aka ce ma babu kyau ka bashi, abin da aka ce yana da kyau ka aikata, to za ka iya haɗa waɗannan rassa. So amma cikin ikon Allah sai Allah ya ware kuma siffofi guda shida, ya bayyana albarkan da ke tare da waɗannan siffofin. Waɗannan siffofi guda shida idan kai riko da ɗayansu to zai isar da kai ga tsira ɗin. Wato tun da ayyukan suna da yawa sai Allah ya takaita mana akwai ayyuka kaɗan masu albarka. Sai ya ce na farkon su shine me?
Allazina hum fi salatihim khashi'un.
Allazina hum fi salatihim khashi'un. Allah madaukake ya ce muminai sun tsira, muminai sun yi babban rabo. Sai ce su waye? Sai ya takaita mana bayani akan wasu siffofi guda shida, mutane guda shida. Kowane ɗaya daga cikinsu kai riko da abin da suke yi, to insha Allah za ka tsira a ranar tashin kiyama. Su waye muminai waɗanda suka tsira? Allazina hum fi salatihim khashi'un. Su ne waɗanda suke tawali'u a sallolinsu. Suna tawali'u a sallolinsu. Mun yi magana akan tawali'u ɗin nan a suratu Taha, amma ya kamata mu maimaita saboda mahallinsa kenan. Ka dubi abin da Allah ya faɗa, allazina hum fi salatihim khashi'un, waɗanda ke tawali'u a cikin sallolinsu. Wanda shi ke gwada maka sallah dole a samu tawali'u, idan babu tawali'u aikin banza ne. Wannan ka'ida ce, saboda Allah ya kawo ta ta wajen yabon muminai. Yana yabon muminai ne ai waɗanda suka tsira. A farkon sura, qad aflaha almu'minun, sai ya ce allazina hum fi salatihim khashi'un. So kaga kenan dole ne mutum ya zamanto mai hattara a lokacin da yake sallah. Karka yadda a samu kana da gafala, kana sallah tunaninka yana wani waje. La, idan ka fara sallah ka yi ƙoƙari tunaninka ya dawo ga sallah. Yi iya ƙoƙarinka tunaninka ya dawo ga sallah. Mutumin da ke nasara a irin wannan shine wanda ke iya sanin fassaran abin da yake faɗa. Domin idan ka san fassaran karatun da kake to zaka samu sauƙi, saboda zaka mai da hankalinka ga fassaran abin da kake karantawa. Idan Fatiha ce, hankalinka ya dawo ga fassaran suratul Fatiha. Idan sura ce, bayan kayi Fatiha, hankalinka ya dawo ga ma'anar ayoyin da ke wannan sura. Amma babu shakka dole ne a samu tawali'u a sallah. Tawali'u kuwa wato shine ya zamanto ka hankalinka yana tare da kai, kana mai kaskantar da kai ga Allah subhanahu wataala. Kar a samu gafala. Gafala ita ce akasin tawali'u. Shi yasa a suratul Araf Allah ya ce wadhkur rabbaka fi nafsika tabarru'an wa khifatan wa duna al-jahr min al-qawli bil guduwi wal asal. Ne ya ce? Wala takun min al-ghafilin. Wala takun min al-ghafilin. Saboda me? An rasa at-tabarru'u.
Dan ya ce wazkur rabbaka fi nafsika tabarru'an, idan lokacin da kake tuna Allah, lokacin da kake ambaton Allah a sallah, to a samu kana da tawali'u, kana girmama Allah, kana suranta wato abin da kake karantawa ɗin nan. Idan kana karanta sura ne, to kana tunanin ma'anar wannan sura, kana tunanin girman Allah. Allah ya ce kar ka zama cikin gafalallu. Kaga gafalalle shine wanda hankalinsa yana wani waje, harshensa yana wani waje. Harakatul lisani yani ghairu maqsuda, bal al maqsudu ma'aniha. Saboda harshenka yana motsi ba shakka, harshenka yayi motsi a lokacin da kake karatu, amma shi kadai bai isar ba, sai kuma zuciyarka tana suranta ma'anar abin da harshen ke faɗa. Wannan shi ke baka abin da Allah ya magana akai a nan. Akwai bayanin da muka karanta game da Mu'azu bin Jabal. Mu'azu dan Jabal ko sahabi ne. Mu'azu bin Jabal ya ce man Arafa man ala yaminihi wa shimalihi muta'ammidan wa huwa fi salati fala salata lahu. Idan ka tsaya sallah, an taho sallah, har ka iya gane na damanka da na hagunka, Mu'azu ya ce ba kama da sallah idan da gangan ne kai. To mutanen da suke da sallah a yau dai kaɗan ne ko? To wani bayan ma an taho sahun sai ya leƙa ya ga waye a ƙarshen sahun, har leƙawa yake. To shi cewa yake lokacin da kai kabbaran harama hankalinka gaba ɗaya ya koma ga sallah, kar ma ka san wa ke dama da kai ko hagu da kai. Wannan fa al-Imam al-Ghazali ya kawo shi a littafin Ihya Ulumuddin. Haka nan zaka gan shi a farkon Suratul Mu'minun, tafsirin al-Imam ar-Razi, at-Tafsir al-Kabir. Ga bayanin al-Hasan al-Basri: kullu salatin la yahduru fiha al-qalbu fa hiya ila al-uqubati asra'. Sallar da ma zuciya bata hankalce ta ba, to ita wannan sallar ta fi kai kama ga uqubar Allah maimakon samun lada. Sallar da hankali zuciya bata hankalci abin da ake ba, to ita wannan sallar ta fi kai mutum ga uquba akan samun lada. Kaga kenan kar ma kai tunanin wai a lahira zaka samu lada akan irin wannan sallah. Wallahi Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi magana kan muhimmancin tawali'u a sallah, muhimmancin mutum ya maida hankalinsa idan yana sallah. Yayi magana a littafansa, kaga Bada'i'ul Fawaid da littafin Al-Wabil Sayyib na littafin zikiri, da kuma littafin sa na hadisi Al-Manar Munif, wanda yana shafin 32. Yana cewa wa hadha bi ijma'i salaf annahu laysa lil 'abdi min salatihi illa ma aqala minha wa hadarahu bi qalbihi. Duk salaf ya ce baki ɗaya as-salafu salih magabata fahimtar su ta tabbata, ta haɗu, ta daidaita akan cewar gwargwadon ladarka a sallah, gwargwadon hankalin da aka samu ka ba masalla. Kaga idan kana son ka sanya ne yawan ladanka, to sai ka suranta sallan. Ita wannan sallah idan za a suranta misali a cikin kashi 100, kashi nawa ne hankalinka yake tare da sallah? Sai aka samu bai wuce kashi 10 ba, to iya ladanka kenan. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce kuma wannan babu saɓani akai, ittifaqan salaf sun tabbatar da haka. Gwargwadon ladanka a sallah, gwargwadon yanda hankalinka ya dawo masalla da. Akwai mutumin da in ya fara sallah, wato daga ya fara hankalinsa ya fita, saboda ka bai ma sanin raka'a nawa yayi, rafkanuwa ta same shi. To rafkanuwa wanda tana iya samun kowa hakika, amma sakaci shine abin da ake tsawatar mana akai. Don sakaci ne mutum a ce ya fara sallah. Da yawan mu zaka samu muna ba da misalin haka, lokacin da kai raka'a ta biyu, ka tashi raka'a ta biyu a sallah, amma har ka manta ma surar da ka karanta a raka'an farko. Kaga wannan ai sakaci ne, ba rafkanuwa ba ne. Surar da ka karanta a raka'an farkon ma ka manta a raka'a ta biyu fa. To sakaci irin wannan shi ke sa mutum ladansa a sallar ma ba ta da yawa. Don haka in ka tsaya sallah, hankalinka ya koma ga ita wannan sallah. Wannan ya zo cikin bayanin kaga al-Imam al-Ghazali ya kawo Mu'azu ibn Jabal wanda sahabi ne. Sannan kuma akwai hadisin Abdullah bin Abbas, akwai Ammar bin Yasir. Waɗannan duk an samu waɗannan sahabbai sun tsawatar game da al'amari wato na mai da hankali idan ana sallah. In ka dubi Silsilatu Da'ifa na Albani, hadisi na 6941 yayi magana a wurin. Haka nan a Sheikh Mashhur Ɗaya daga cikin almajiran Albani, littafin su Sharhu Limatin Waraqati, shi ma ya magana akai. In ka dubi Fatawa Nurun ala Darbi na Bin Baz, yace la shakka anna al-insana lahu min salatihi ma aqalla minha. Bin Baz yace babu shakka, kamar yadda Ibn al-Qayyim Jawziya ya faɗa, ittifakan duk malaman sunna sun tabbatar gwargwadon ladanka a sallah, gwargwadon yanda hankalinka yake sallah din. Yace ajruhu wa sawabuhu ala hasbi ma aqalla min salatihi. Ladarka ana lissafin ta ne gwargwadon yanda hankalinka ya tabbata a sallah din. Kullama aqbala ala salatihi wa khasha'a fiha, duk sa'ilin da ka fuskanci sallah aka samu tawali'u, hankalinka yana sallah, a hatara fiha qalbuhu, ka ba ma sallar zuciyarka, sara ajruhu aksar, mala'iku sai su ta rubuta ladan da yawa. Idan hankalinka ya koma wani guri, saboda ka kada tunanin ya ma za ka samu cefane an jima ne kafin rana ta faɗi, ka ma manta kana sallah, sai mala'ika ya tsaye da rubutun. So gwargwadon ladanka gwargwadon yawan hankalinka da ka ba masalla. Don haka yasa Allah ya fara da wannan, alladina hum fi salatihim khashi'un, waɗanda suka zama masu tawali'u, masu tawali'u ga sallarsu. Wato idan suna sallah suna tawali'u ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Tawali'u ba ta samuwa wato sai an samu nutsuwa. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn Taymiyyah a Majmu'u Fatawa, mujallal na 7, shafin 29. Yace ai Allah ya faɗa a Suratul Baqara aya ta 45, wasta'inu bis sabri was salati wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Ku nemi taimakon Allah ta haƙuri da yin sallah. Duk mutumin da ke sallah da kuma haƙuri to zai samu taimakon Allah. Allah ka samu samu. Wa innaha lakabiratun, Allah ya ce amma fa abu ne mai wahala, illa 'alal khashi'in, sai ga masu tawali'u. Ashe kaga ya nuna tawali'u babban abu ne. Shine Ibn Taymiyyah yace wa hadha yaktazi dhamma ghayril khashi'in, zamma ghayril khashi'in. Wannan ya gwada Allah yana kushe ma waɗanda ba su da tawali'u. Shi yasa aka ce wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Abu ne mai wahala mutum ya iya haƙuri, ya iya sallah, ya iya hada abu biyu na haƙuri da sallah, sai wanda ya zama mai tawali'u, wato kenan mai mai da hankalinsa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. A Suratul Baqara aya ta 143 yace wa in kanat lakabiratun illa alal ladzina hada Allah, wa in kanat lakabiratun illa alal ladzina hada Allah. Abu ne mai wahala sai wanda Allah ya shirye da shi, wanda bai sami shirya ba ba zai iya ba. A Suratul Shura aya ta 13, kabura alal mushrikeena ma tad'uhum ilai. Kaga kenan ya gwada cewa sallah tana da wahala ga mutumin banza, sallah tana da wahala ga kafiri. Yana daga cikin abin da kafirai ke jinjina wa musulmai. Shi kafiri yana ganin sallah sau biyar nan a rana ba ƙaramin abu ba ne, bare kuma a hada da azumin Ramadan, a kuma sai ya cire maka hula. Azumin wata guda cur, ba ci ba sha, a wannan ba dai kafiri ba. To sallah Allah ya ce tana da wuya sai ga wanda Allah ya shirye shi. Allah ya faɗa, Allah ka shirye mu. Nutsuwar sallan tana da wahala. Sannan ya ce kabur alal mushriki na mata da uhum ilai, wanda shi yake nuna maka sallah in ka ga Allah ya baka damar kana yin ta kamar godiya. Ibn Taymiyyah ya ce faqad dalla kitabullahi azza wa jalla ala man kabura alaihi ma yuhibbuhu Allah wa annahu mazmumun bidhalika fi ad-din masqutun minhu dhalika, wa dhammu aw as-sukhtu la yakunu illa li tarki wajibin. Idan kaga Allah ya aibanta wani, Allah ya kushe ma wani, to ya bar wajibi ne. Allah ba zai kushe wa mutum alhali ya aikata makaruhi ba. In ma ka aikata haramun ko ka bar wajibi. Wa idza kana ghayrul khashi'ina mazmumin, idan ana kushe wa mutane saboda ba su da tawali'u, kaga ba za ka sanya tawali'u cikin mustahabi ba ko? Dalla zalika ala wujubil khushu'i. Tunda har Allah ya kushe ma wanda ba shi da tawali'u, ya nuna cewar tawali'un nan dole ne a sallah. Shi yasa Allah ya ce wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in, la budda an yatadammana al-khushu'a fi salati, fa innahu law kana al-muradu al-khuruj kharij al-khushu'u kharij as-salati la fasada al-ma'na. Ai da aka ce yana da wahala sai ga masu tawali'u, masu tawali'u a sallah ake nufi, ba wai masu tawali'u haka kawai a rayuwarsu ba. Don haka yasa ita shi tawali'u ga sallah farilla ne.
Wannan ita ce fahimta mafi inganci, wanda shine ya dinga kafa hujja da ayoyin Alkur'ani akai. Yace fa sabata anna al-khushu'a wajibun fi salati. Abinda ke gwada maka cewa tawali'u a sallah, nutsuwa a sallah wajibi ne, mutum ya maida hankalinsa a sallah shine tawali'u, wajibi ne. Sai ce ai ka dubi sura guda, Suratul Mu'minun, farkonta qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sannan can ƙarshe Allah ya ce waɗannan su ne masu gadon aljanna. Yace anna haula'i humul ladina yarisuna firdausal janna, waɗannan suke gadon aljannar firdausi. Wadhalika yaqtadi annahu la yarisuha ghayruhum, kamar ana cewa in fa kana son ka shiga alfirdaus, dan ba kowace aljanna ce ake kiranta alfirdaus ba. Alfirdaus ita ce a'lal janna, daga ita sai al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala, babu abin da ke sama da alfirdausi. Allah ka samu komar mu kenan. To sai Allah ya ƙirga waɗannan mutane guda shida, ya ce su ke gadan alfirdausi. Daga ciki da aka fara magana a kansu, sai aka ce masu mai da hankali idan suna sallah, tunaninsu yana dawowa ga sallar ita kanta. Dalla haza ala wujubi hadhihi al-khisal. Saboda haka malamai suka ce waɗannan abubuwa guda shida da Allah ya ƙirga a farkon Suratul Mu'minun, gaba ɗayan su babu mustahabi, babu sunna, kowane ɗaya daga cikin su wajibi ne. Me yasa? Law kana fiha ma huwa mustahabbun lakanat jannatul firdaus turasu biduniha. Inda a ce mustahabi ne abubuwan da Allah ya ƙirga, wanda ya nuna kenan zaka iya samun aljannar firdausi ba tare da kayi waɗannan abubuwa shida ɗin ba. Ina kaga ai ayyuka na imani suna da yawa, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara da qad aflahal mu'minun. Ayyuka na imani wanda hadisi ya nuna sun kai 79, so amma ba dukkan su ne Allah ya ƙirga a nan ba. Waɗanda ke gadan alfirdausi mutum shida ne. Ka riƙe waɗannan abubuwa guda shida, in ka same su to shikenan aljannar firdausi ta samu gare ka. Amma idan baka samu ba, ba a ce ba za ka shiga aljanna ba, amma kar ka manta ba dai alfirdausin ba. Idan dai alfirdausi kake so, to waɗannan abubuwa shida da Allah ya ƙirga a farkon Suratul Mu'minun dole sai ka kiyaye su. Wannan dole ne. Wanda shine bayanin malamai in ka duba Majmu'u Fatawa, ya ce li anna aljannata tunalu bi fi'li alwajibati duna almustahabbati. Ita aljanna ana samun ta ne ta aikata mai ta tsaida wajibi ba mustahabi ba. Wali hadha lam yadhkur fi hadhihi alkhisal illa ma huwa wajib. Saboda haka yasa waɗannan abubuwan da duka Allah ya ƙirga wajibai ne, babu wani mustahabi. Wa idza kana al-khushu' fi salati wajiban, idan aka ce tawali'u a sallah dole ne, to menene tawali'u? Abubuwa guda biyu ne: as-sakina wat tawabu' jami'an. Nutsuwa da kaskantar da kai su ake kira tawali'u. Nutsuwa a sallah shine tawali'u. Kaskantar da kanka a sallah shine tawali'u. Domin ana iya samun kaskantar da kai ba nutsuwa. Ka kaskantar da kai kana sallah, amma kuma hankalinka baya sallah. Saboda haka ana soshe-soshe, ana ta tunani a gyara hula, a ciro kuɗi a ƙirga a mayar aljihu. To wanda kaga duk baya gwada cewa akwai nutsuwa. Wanda shi yasa Abdullahi bin Umar da ya ga wani mutum yana ta susa, ya shafa gemunsa, ya tsefe, ya juya hularsa. Abdullahi bin Umar ya ce, lau khasha'a qalbu haza la khasha'at jawarihuhu. Da zuciyar wannan ta nutsu, da gaɓuɓɓan jikinsa su ma sun nutsu. Saboda zuciya ita ce uwar jiki. In dai ka ga mutum yana sallah yana motse-motse, zuciyarsa ma bata nutsu ba. Domin da zuciyar ta nutsu, da gaban jikinsa ya nutsu. La sakanat wa khaba'at. Fa ulima anna al-khushu'a fihi sukunun wa inkhifadun. Saboda haka in ma ana cewa menene tawali'u, sai malamin ya ce to abu biyu ne: nutsuwa da kaskantar da kai su ne tawali'u. Saboda haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yayi ruku'u, in ka duba hadisi daga cikin zikirori da Annabi yake a ruku'u, yana cewa Allahumma laka raka'atu wa bika amantu wa lika aslamtu. Sai ya ce khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa aqli wa asabi. Hadisin al-Imam Muslim. Manzon Allah sai yana cewa ya Allah, na yi ruku'u domin ka, Kuma na yi imani da kai, kuma na miƙa rayuwa ta gaba ɗayanta gare ka. Sai annabi ya ce, kunnuwa na sun yi tawali'u gare ka, gani na ya yi tawali'u gare ka, ɓargona ya yi tawali'u gare ka, hankali na ya yi tawali'u gare ka, jijiyar jikina ta yi tawali'u gare ka. Wato abinda manzo Allah ke cewa na kaskantar da kai, saboda haka annabi yana zikirin ne bayan yayi ruku'u. Kaga akwai alamar ya nuna ma Allah shi ba kowa bane, shine kaskantar da kai. To dole a samu kaskantar da kai, dole a samu nutsuwa, shine ake nufi da al-khushu'u, wanda shine tawali'u. Don haka duk sallar da ya zamanto babu tawali'u, sallar banza ce. Wajibi ne mu san da haka. Da aka ce sallar banza ba ta da lada. Wannan ya zo cikin Madarijus Salikin, bayanin da Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi, yana juz'i na farko shafi na 528. Yace amma al-i'tidadu biha fi thawabi fala yu'taddu lahu fiha. Mutumin da yayi sallah babu nutsuwa a sallar, shin za a yi lissafi da wannan sallah? Yace a ba a lissafi inda ta wajen lada ne. Ya za a yi samu lada? Illa bima aqala fihi minha. Ladan da zai samu gwargwadon yanda hankalinsa ya dawo masalla. Wa khasha'a fihi li rabbih, kuma ya iya tawali'u ga Allah. Domin koda ka samu nutsuwa, dole kuma sai ka yi ma Allah tawali'u, domin ita ibada tawali'u ne. Me ake nufi da tawali'u? Ka nuna kai ba kowa bane, ka kuma kaskantar da kanka, ka rena kanka gaban Allah, shine tawali'u. Shi yasa manzo Allah yake cewa, ya Allah, kunnuwa na sun yi tawali'u gare ka, gani na yayi tawali'u gare ka, bargo na yayi tawali'u gare ka. A baya yake cewa, ya Allah, nayi ruku'u gare ka, kaga na kaskantar da jikina kenan, sannan kuma zuciyata ta yi imani da kai, raina fa na danka maka, sai abin da kaga dama za ka yi. Wanda shine kaskantar da kai, abin da Allah ya ga dama shi za ka yi, ba abin da kai kaga dama ba. To kaga kenan sallar bayan an samu nutsuwa kuma dole sai an samu kaskantar da kai a cikinta. Idan ba a samu ba, to ladan gaba ɗaya ba a samun shi. Ya kawo hadisin Abdullah bin Abbas, laysa laka min salatika illa ma aqalta minha. Wato baka da wani abu a sallah sai dai gwargwadon hankalin da ya dawo cikin sallar, gwargwadon yanda hankalinka ya dawo ga sallah, gwargwadon ladanka. Wanda an samu hadisi daga manzon Allah wanda yake magana, innal abda la yusalli as-salata wa lam yuktab lahu illa nisfuha aw sulusuha aw rubu'uha. Manzon Allah ya ce mutum yakan yi sallah, amma kafin ya gama sallar, wato lokacin da ya gama sallah, ladar da aka rubuta masa rabin ladan sallar ne. Wani kuma ya samu kwata na ladan sallar, wani kuma ya samu one third, shine sulusi na ladan sallar. Wanda annabi yana nuna mana ba kowa yake samun ladar cikakkiya ba. Wato za a tsaya a masallaci a yi sallah a sahu, amma kar ka ɗauka waɗanda ke sahun nan duka ladan su ɗaya ne. Ina hatta balaga ushurha. Manzon Allah sai da ya kai ga wani ma yana samun kashi 1 cikin 10, wani kashi 1 cikin 9, wani kashi 1 cikin 8, wani cikin 7, wani cikin 5, wani ya samu rabi, wani sulusi. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Don haka gwargwadon ladarka, gwargwadon nutsuwarka da ta samu a sallah. Sai ya ce to idan mutum gaba ɗaya gama sallar kuma ma sai ya ji ma sallar babu nutsuwa fa, yaya mutum zai yi? Sai ya ce ikhtalafa al-fuqaha fi wujubi i'adatiha. Anan malaman fiqh sun yi saɓani. Kai ne kayi sallar an gama, har a zuciyarka ka sani wannan sallar kai kanka bata maka ba, saboda kana jin nutsuwa a ranka wannan sallar dai gaba ɗaya hankalinka ma baya cikin ta. To yaya zaka sake ta ne? Malaman fiqh suna cewa a maganar farilla dai ta riga ta tsaya, a matsayin ka soke farilla haka ne, amma akwai malaman da ke wajabta ka sake din tunda babu nutsuwa, nutsuwa ko wajibi ne. Yace Abu Abdullahi Hamid bin Hamid min ashabi Ahmad, daga cikin almajiran al-Imam Ahmad. Sannan akwai Abu Hamid Al-Ghazali wanda yayi magana haka din a littafin Al-Ihya Ulumuddin. Suna kafa hujja da cewa bi annaha salatun la yusabu alaiha. Me yasa aka ce dole ka sake? Saboda sallah ne da ba za ka samu lada akai ba. Idan aka ce ba za ka samu lada akai ba, kaga kenan sallan nan ba za ka tsira da ita ba. Lam yudman lahu fiha al-falahu. Ita wannan sallar Allah bai lamunci za kana cikin masu tsira ba. Falam tabra zimmatuhu minha. Saboda haka ita wannan sallah ba ta kawar da farillan da aka dora mai.
Wa yasqutu al-qada'u anhu ka salatil mura'i, amma dai cewa zai rama wannan yana faɗuwa gare shi. Kamar mutum ne ya sallah don riya. Akwai wanda zai sallah don ya gwada mutane ya iya. An taho za a yi sallah, wuf, sai ya wuce gaba, shine liman. Dama ya dan haddace surorinsa, ya ɗauko wata ya ringa carawa. To kaga tun farkon sallar dama shi ya yi ta ne da nufin ya gwada musu ƙarfin hadda. To shin sallar nan ta yi ko bata yi ba? Shine malamai suka ce a matsayin farilla dai ya sauke, amma a wajen Allah ita da tsumma ɗaya ne, saboda ba shi da lada a kai. Li'anna al-khushu'a wal aqla ruhu salati wa maqsuduha wa lubbuha. Saboda tawali'u da hankaltar abin da kake yi a sallah shine manufar sallah. Manufar sallah ita ce kazan kana bautan Allah, kana tunanin ga Allah gabanka, kuma kana tunanin kayi ma Allah laifi, kuma baka shakkar kana neman gafaransa. Maganar da kake a sallah magana ce da kake yi baka shakkar tsakaninka ne da Allah kake yin ta. To amma sai zama sallar gaba ɗaya hankalinka ma babu ita. Kaga manufar sallah ita ce hankalin mai sallah ya tabbata yana cikin sallah, ba a samu wannan ba. Fa kaifa yu'addu bi salatin faqadat ruhaha? Ta ya za a yi mutum ya samu lada akan sallar da ma ba ta da ruhi? Domin ruhin sallah, in kana cewa sallah tana da rai, to rai na sallah shine nutsuwa. Idan babu nutsuwa ba sallah. Baqiyat suratuha wa zahiruha. Kamar mutum ne matacci, gawa, babu rai a tare da shi, da wanda ya zama akwai rai tare da shi ba ɗaya ba ne. To haka sallar da babu nutsuwa a cikinta da sallah mai nutsuwa suke da bambanci. Sai ce fa in aradtum wujubal i'ada li tahsula hadhihi samaratu wal fawaid fa dhaka ilayhi in sha'a an yuhassilaha wa in sha'a an yuwaffitaha ala nafsihi. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce in kai sallah kai da kanka a cikin ranka baka samu nutsuwar wannan sallah ta yi ba, to zabi yana gare ka. Mafi dacewa dai shine ka sake wannan sallah saboda ta samu karbuwa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka sake wannan sallah dan ka samu lada a wajen Allah. Kaga kenan abu na farko na siffar masu tsira, muminai da Allah ya ce za su tsira, Allah ka samu ne. Siffa na farko ya ce su ne waɗanda suke da tawali'u idan suna sallah. Na biyu fa, wallazina hum
والذين هم عن اللغو معرضون.
Allah madaukake ce wallazina hum anil lagwi mu'ridun, kuma su ne waɗanda suke kauda kai ga yasassar magana. Allagwu ita ce maganar banza, maganar banza da bai dace mutum ya yi ta ba, ko aikin banza. Wanda ya zo cikin tafsirin al-Imam al-Qurtubi ya ce kullu saqtin min qawlin aw fi'lin, duk wani abu da ya zamanto wato mara kyau ne, magana mara kyau, aiki mara kyau. Fa yadkhulu fihi al-gina wal lahu, haka kaga kida da waƙa da rawa duk abubuwa ne marasa kyau, duk suna shiga ƙarƙashin allagu wa gairu zalika. Don haka in kaga mutum yana kusanta su, to hakika yana daɗa nisantar da kansa daga mai aljannar alfirdaus. Idan mutum yana nisantar su yana kusantar aljanna, idan mutum yana kusantar su to yana nisantar aljannar alfirdaus. Don Allah ya ce wallazina hum anil lagawi mu'ridun, waɗanda suke kauda kai ga zancen banza da aikin banza. Wanda ya zo cikin Alkur'ani a wurare daban-daban yadda Allah yake gwada mana cewa shi musulmi haka ake son rayuwarsa, duk abin da zai zama wato mara kyau ne musulmi ya nisance shi. A suratul Furqan aya ta 72, wallazina la yashhaduna zura wa idza marru bil lagwi marru kirama. Sun wuce ana karta, ana caca, ana waye, sai su wuce kai tsaye, don ya shafi allagwi. Allagwi shine abin da bai dace ba, in ma magana in ma aiki, duk abin da bai dace ba, wanda a bisa al'ada idan an ga mutum yana yi za a ce ha wanda da girmanka. Kaga kenan koda babu aya, hankali yana iya sanar da kai abin da bai dace ba. Ko hira ce ake, magana ta zamanto mara kyau ta fara fitowa, kalamai na zagi ko ɓatanci ko na rashin kunya, sai ka tashi wurin. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan alama ce ta masu shiga aljannar firdausi. Amma idan mutum ba shi da rabo a aljannar firdausi, ba a ce ba za ka shiga aljannar ba, to za ka ga mutum zai zauna.
A suratul Qasas aya ta 55, wa idza sami'u lagawa a'rabu anhu, in sun ji zance mara kyau sai su kauce. Duk inda suka hangi akwai wani abu mara kyau ana yin sa, to ba wurin zama ba ne. Mutum yana gudun sa saboda ya tsira da addinin sa. Allah ka samu dace da wannan siffa. Sai na uku.
والذين هم للزكاة فاعلون.
Wallazina hum lizzakati fa'iluna, kuma waɗanda suna aikatawa game da zakka, suna ba da zakkar dukiyarsu. Idan kana da dukiya ka riƙa lissafi, saboda zakka farilla ce, wajiba ce. Malamai suna cewa abubuwa guda shida ɗin nan da Allah ya ƙirga su a farkon suratul mu'minun, duk jama'an da suka riƙe su Allah bai saukar musu da bala'i. Wato duk inda kaga musiba ta sauka, ka ɗauki ayoyin shidan nan na farkon suratul mu'minun, in ka dube su da kyau zaka ga mutane sun yi watsi da su. Wallahi in muka riƙe shidan nan kurum, ayoyi shidan nan na farkon suratul mu'minun, sifofi shidan nan kai na farkon suratul mu'minun, idan muka riƙe su to tabbas bala'i bai sauka gare mu. Don haka yasa Allah nan da nan, wato Allah ya sanya zakka a cikin su, saboda zakka rukuni ce, tana daga cikin rukunan musulunci. Bayan da za a yi mutum ya zama mutumin kirki ba tare da yana tsaye da rukunin addini ba. Walladina hum lizzakati fa'ilun, haza ma yamna'u nuzul al'azabi 'ala an-nasi. Matukar mutane sun kiyaye waɗannan, to azaba ba za ta sauka akan su ba. Idan ko jama'a suka dawo ma'aikata waɗannan, to su jira azabar Allah. Allah shi kare mu. Sai ya ce
والذين هم لفروجهم حافظون.
Menene a gaba?
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Wallazina hum li furujihim hafizun, kuma waɗanda su masu tsarewa ne ga al'aurarsu. Allah ka samu iya. Masu tsare al'aurarsu, tsare al'aura babban aiki ne. Shi yasa Allah ya sa a cikin masu shiga aljannar firdausi sai mai tsare al'aura. Kuma abin da ke kawo bala'i ai rashin tsare al'aura ne ko? To da zaran an tsare al'aura, an ba da zakka, an kiyaye bakuna, sannan an guji fasikanci, an kula da sallah, ai an gaba, rahamar Allah ya ta sauko ga al'umma. Amma da zaran an nisanci Allah, an yi watsi da sallah, zancen banza da ayyuka na masha'a su ake, zakkar ba a fitarwa, zina kuma maraba ana ta yinta, to kaga bala'i dole ya zo ga jama'a. Allah ya ce walladina hum li furujihim hafizun, waɗanda suka zama masu tsarewa ga al'auransu, sai ya ce illa ala azwajihim, face ga matansu. Wannan aya ita ke nuna cewar babu laifi dan miji da mata sun ga al'aurar juna, don Allah ya ce masu tsare al'aura sai dai ga ma'aura. Wato ya gwada cewa tsakanin ma'aura babu al'aura. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, ko waɗanda daman su ta mallaka musu, abin da daman ka ta mallaka maka baiwa kenan. Fa innahum ghayru malumina, a nan waɗannan ba ababen zargi ba ne. Wanda ya biya sha'awar jima'i da matarsa bai yi laifi ba, wanda ya cire sha'awar jima'i da baiwarsa bai yi laifi ba. Kamar a yanzu da yake an daɗe al'amarin bauta, mutane sun jahilce shi saboda an daɗe rabo da jihadi da sauransu. Amma a zamanin da hakika bauta abu ne wanda shari'a ta tabbatar da shi, kuma har yanzu ma shari'a bata soke shi ba. Shari'a bata soke ba, domin jihadin zai sake dawowa. Kar ka ɗauka an yi ban kwana kenan, zai dawo, wanda ya zo cikin hadisan manzon Allah. Saboda haka yasa shari'a bata soke ba, ta bari abu ne wanda yake ya ta'allaka ga rayuwarku. Tunda an ce musulmi yana tabbata akan sharaɗinsa, idan aka zauna sharaɗin a zauna lafiya, falillahi alhamdu, Allah ya ba da damar haka. Amma zaman lafiya da kafiri ko da kun kulla na wucin gadi ne, komai dadewa sai an dawo, saboda wannan adawar da daddiya da take tsakanin iblis da waliyan Allah. Saboda haka ba za ta bari a zauna lafiya tsakanin musulmi da kafiri ba. Saboda haka duk sa'ilin da ko aka dawo din, to fa bayin ma za su dawo. Sai ka'ida ce. In ka dubi littafin Ibn Qudama al-Mughni, mujallal na 10 shafin 411, ya ce wato riƙon baiwa, mutum ya riƙe baiwa ba aurenta yayi ba, kuma yana cire sha'awar jima'i da ita, wannan ba laifi ba ne. Yace idan ka dubi tarihi tukuna ma da farko, Duk gaba ɗaya malaman sunna sun ce la khilafa fi ibahati tasarri, ya'ani wa wat'il ima'. Babu saɓani, duk malaman sunna sun ce halal ne a yi jima'i da baiwa, saboda Allah da kansa ya faɗa a wannan aya, wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Sai Allah madaukake ce fa innahum ghayru malumin. Wanda ya cire sha'awar jima'i ga baiwarsa, wannan ba abin zargi ba ne, haka Allah ya faɗa. Sai ya ce to in ka koma tarihi, suwaye manyanmu? Da farko dai shine Annabi Muhammad ko sayyidu waladi Adam, shugaban yan Adam gaba ɗaya. Manzon Allah yana da baiwa da ake kiranta Mariyatul Qibtiyya, kuma yana tarawa da ita har ta haifa masa yaro, wanda wannan yaron shine yaronsa na ƙarshe da ake kira Ibrahim. Saboda haka yasa ake kiranta Ummu Ibrahim bin Nabiyyi, uwar Ibrahim dan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan Annabi, wani annabi ne yake bin bayansa? To nan ne aka samu saɓani tsakanin malaman sunna, don akwai malaman da ke ganin Annabi Musa shine, amma akwai malaman da ke ganin Annabi Ibrahim shi ke bin bayan darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk da cewar hujjoji mafi yawa suna tare da wanda ke ganin Annabi Musa shine bayan Annabi Muhammad ta wajen daraja a wajen manzanci a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Ibrahim yana da baiwa sunanta Hajara, yana wato jima'i da ita har ta haifa masa da Ismail, wanda shine kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yani suriyatu Ibrahim Khalilur Rahman alaihi salam. So in ka kaga kenan Annabi Ibrahim yayi rikon baiwa, kuma kaga kenan inda a ce laifi ne tarawa da baiwa, ba shakka Allah ba zai tabbatar da wannan ga annabawansa ba. Annabi Ibrahim yayi, Annabi Muhammad yayi. In ka dawo ga sahabbai fa, Sayyidina Umar yana da yara da ya haifa, yana da ummahatul auladi, awsa li kulli wahida minhunna bi 400. Yana da bayi da ya aje banda matansa na aure. Allah ya halatta masa jima'i da waɗannan bayin. Lokacin da ajali ya samu Sayyidina Umar, sai Sayyidina Umar ya bar wasiya ya ce in na mutu, waɗannan ummahatul auladi din kowace a bata, wato a bata 400, a bata kuɗi sule 400, wanda yana da yawa a wancan lokacin. Sayyidina Alifa yana da ummahatul auladi shi ma. Wal kasirin min sahaba, akasarin sahabban Annabi zaka samu haka ne. So saboda haka riƙon baiwa ana cire sha'awa wato na jima'i da ita, wannan ba laifi ba ne, shari'a ya tabbatar da ta tabbatar da ingancin sa. Amma banda matarka ta aure da kuma baiwa ne Allah ya ce a gaba?
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Faman ibtaga wara zalika, duk wanda ya nemi wata hanya sabanin waɗannan, fa ulaika humul aduna, waɗannan su ne masu ƙetare iyaka. Shi yasa aka ce babu wata hanya da take halatta ga musulmi ya cire sha'awa sai dai ta aure ko ta riƙon baiwa. In ka dawo ta hadisin manzon Allah ya ce kuma a yawaita azumi, saboda shi azumi yana zama tamfar dandaka ne ga namiji, yana rage ma sha'awa. Amma kafirai fa zaka ga suna halatta wato mutum ya amfani da hannunsa ya cire sha'awarsa. A'a, ai in ka lura da wannan ayan, Allah ya gama magana komai, baya bukatan bayani. Famanibtaga wara'a zalika, wara'a zalika ya ƙirga abin ai. Yace illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, biyu Allah ya ƙirga ko? Sai ce famanibtaga wara'a zalika fa ulaika humul adun. Saboda haka babu wata hanya da musulmi zai samu na halal ya cire sha'awar jima'i sai ta hanyar hanyoyin nan guda uku. Biyu Allah ya faɗa cikin Alkur'ani, guda ɗaya kuma ya zo ta hadisin manzon Allah. Ko dai aure. To abin da yasa al'adu sun taru ma'auran sun yi yawa, ko kuma a buri ya mana yawa, ba ka son ka yi aure sai ka yi gida ko sai ka gama jami'a, sai ka zama wani babban mutum, in soja ne sai ya samu igiya barkatai sannan zai auren. To shi ko Allah ba zai jira ka ba ko da ka balaga sha'awa na tare da kai. Allah ya riga ya shar'anta ma aure, ba ruwan Allah da wannan abin da ka ɗauka ma kanka. Amma al'adar da ka ɗiba ma kanka, Shine kake neman ka halatta abin da shi Allah ya haramta. Shi ko Allah ya riga ya haramta abin da ya haramta. Faman ibtaga wara'a zalika fa ulaika humul adun. Allah ka shirye mu. Me ya ce a gaba?
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Walladina hum li amanatihim, waɗanda wa ahdihim ra'un, waɗanda suka kasance masu kiyayewa ga amanoninsu da kuma alƙawuransu. Allah ka samu iya. To kaga kenan wanda duk ya riƙe amana zai shiga aljannar firdausi. Mai cika alƙawari fa zai shiga aljannar firdausi. Ai ba sai an gaya maka wanda ke cin amana ina mako masa ba, an dai gaya maka masu shiga aljannar gasu. Ka san ko babban aiki ne. Kuma da yawa musibar da take sauka a duniya ai saboda cin amana ne. Shi yasa Allah ya tsare. Malamai suka ce in dai an tsare waɗannan abubuwa, to wallahi musiba ba ta sauka ga al'umma. Cin amana ba yanda za a yi ana cin amana kuma a zauna lafiya na duniyar ma, bare kuma a ce an shiga aljanna. Akwai hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Misali, manzon Allah ke siffanta mumini gaba ɗaya, ya ce al-mu'minu man aminahu an-nasu ala dima'ihim wa amwalihim. Ai mumini shine wanda mutane sun amince da shi ta sashin dukiyansu da jininsu. Mumini shine wanda jama'a sun aminta da shi. Kaga ana magana akan suratul mu'minuna ne, ai siffofin muminai, allazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Manzon Allah ya ce ai mumini shine wanda mutane sun aminta da shi ga jininsu da dukiyansu. Sun tabbata in sun ba mu wannan kuɗin su ba zai ci ba. Sun tabbata idan sun ba mu wannan amana ta rai ba zai tozarta ba. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisin 500 da wato 49. Bare a shafi abin da amana ta shafi rayuwar mu gaba ɗaya. Amana ta shafi rayuwar mu gaba ɗaya, shi yasa annabi ya kawo wannan bayani. Shi dai mumini shine wanda mutane sun aminta, ko da ana zaune da kai, idan za a tambaya unguwa ya kuke ganin hannun wani, a ce a wani ai wai ana zaman lafiya da shi. Wato in dai har za a ba da shaida cewa kai mai amana ne ta sashin dukiya, kai mai amana ne ta sashin mutunci na mutane, to ka tabbata mumini. Wanda ke nuna mana cewar duk mutumin da bai zama lafiya da mutane bai zama wato cikin waɗanda ke gadon wannan aljanna ta alfirdaus. Babban amana wato shine shugabanci. Akwai hadisin Abu Zar al-Ghifari wanda Abu Zar ke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi ala tasta'miluni, ya Rasulullahi ashe ba za ka bani shugabanci ba, ana ta nada mutane, wani gwamna wani kaza, nifa. Kaga har ya kai ga roko. Fa daraba bi yadihi ala mankibi, sai manzo Allah ya ɗauki hannunsa ya bugi kafada ta, sannan ya ce min ya Aba Zarri innaka ba'ifun, Abu Zarri kana da rauni, wa innaha amanatu, ita ko amana amana ce, wato shugabanci amana ce. Kaga annabi ya fassara shugabanci da amana. Kuma wannan shugabancin ba wai sai an baka shugaban kasa kawai ba ko gwamna, a'a, mas'uliya, duk mas'uliya amana ce. Wani kai ne mai kulawa da wuri kaza, ka zama mai amanar wannan gurin, saboda an danka maka amanar wannan wurin, saboda ka amanar tana hannunka. Sai manzon Allah ya ce wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama. Ita amana ko ta shugabanci a ranar kiyama kunya ce za a sha da kuma yin da na sani. Wato da yawa shugabanni idan an tashi a filin hisabi za su ci yatsa su gwammaci wallahi ba su karɓi ragama shugabanci ba. Manzon Allah ya ce illa man akhadha bi haqqiha, sai dai kawai wanda ya karɓi shugabancin gwargwadon hakkinsa, wa addallazi alaihi fiha, kuma yayi ƙoƙarin bayar da abin da ya wajaba a kansa. Kaga nan wannan magana ta annabi tana gwada mana shi shugaba ba zai iya gyara komi ba, Allah ke gyara. Amma ka tsaida amanar da Allah ya dora maka, aikinka na shugabancin ka iya tsaida shi, to in ka yi wannan ka tsira. Hadisin yana sahihu Muslim, kitabul imara. Musamman al-Imam Muslim yayi kitabul imara saboda bayani akan shugabanci, babu karahatul imarati bi ghairi barura, yayi babi akan cewa shugabanci gaba ɗaya makaruhi ne in ba ya zama tilas ba. Bai kamata ka karɓe shi ba, bala'i ne.
Kuma alamar tashin kiyama, annabi ya tabbatar mana alama ce na cin amana, wanda kamar wannan yana nuna maka cewa duk sa'ilin da kiyama ta kusa, duk sa'ilin da duniya ta kusa ƙarshe, masu shiga aljannar firdausi raguwa suke yi. Wato kamar daga zamanin manzon Allah masu shiga aljannar firdausi sun yi yawa. Shi yasa Allah ya fassara mana a suratul waqi'a, sullatun minal awwalina wa qalilun minal akhirin. Suna da yawa a cikin mutanen farko, amma mutanen ƙarshe kaɗan ne. Saboda manzon Allah ya ce amanan nan idan kiyama ta kusa daɗa ɓacewa za ta yi. Duk sa'ilin da duniya ta kusa ƙarewa, amanar kuma daɗa ɓacewa take. Akwai hadisin Abu Hurairah wanda yake cewa bainama annabi fi majlisin yuhaddithu alqauma, akwai lokacin da manzon Allah ke majalisi yana ba wa mutane labari, yana karantar da mutane. Ja'ahu a'rabiyyun, sai ga wani balaraban kauye ya taho, yace mata sa'a, yaushe ne sa'ar ƙarshen duniya za ta tsaya? Fama da Rasulullahi yuhaddis, manzon Allah bai kula shi ba, ya ci gaba da karantar da mutane. Faqala ba'dul qaumi, sai wasu a majalisin suke cewa sami'a ma qala fa kariha ma qala, annabi ya ji abin da ya faɗa amma ya kyamaci tambayar sa ne. Wasu kuma suna cewa bal lam yasma, a'a annabi bai ji ba ne, inda annabi ya ji da ya bashi amsa. Hatta idza qada hadisahu, manzo Allah sai da ya gama karantarwa tsaf, wanda shi ya nuna cewar ba laifi ba ne idan malami na karantarwa ɗalibi ya mai tambaya yi watsi da shi, don abin da ya faru ga annabi kenan. Domin ana iya samun bayanin da annabi ke a wannan gurin muhimmin bayani ne da baya buƙatar a katse shi. To kaga kenan za a jinkirta amsar ka sai an gama. Sai da manzon Allah ya gama bayaninsa sai ya ce aina urahu sa'ilu an sa'a, ina mai tambaya game da sa'an nan? Kaga ya gwada annabi ya ji ashe. Sai ya ce ha ana ya rasulullah, gani. Sai manzon Allah ya ce to kana tambaya yaushe za ta zo ko? Fa idza duyi'atil amanatu, idan aka tauye amana, fantazir sa'a, to ka jira sa'a za ta zo. Wato da zaran an tauye amana to sa'ar ƙarshen duniya ta zo kenan, abin da ya rage tsakanin su bai da yawa. To amma nan ma amsar annabi a dunkule take, idan an tauye amana sai ce kaifa iba'atuha ya rasulullah, ya za a tauye amana din, yaya ake tauyewa? Sai manzon Allah ya ce idza wusida al-amru ila ghairi ahlihi, idan aka canza al'amari aka aje ba ga inda ya cancanta ba. Wanda kuma shine abin da ke faruwa, zaka samu mutumin banza shi za a ba wa ragamar mulki, shi za a ba wa shugabancin al'umma. Ka samu tantagariyan fasiki shine wanda za a ce wai zai kula da addinin mutane. Wai ya za a yi a zauna lafiya a irin wannan yanayi? Manzo Allah ya ce idan har aka canza ma al'amari shekarsa, tunda komai da mahallinsa aiko, komai da mahallinsa. Idan mutum ya karanta dakta sai ya je asibiti ko? Wanda ya karanta abin da ya shafi kasuwanci ya kasuwanci, wanda ya karanta injiniyarin ya injiniya. To amma sai ga injiniya a kujerar likita, kaga al'amari ya ɓaci. To shi yasa annabi ya ce idan aka canza ma abu wurin zama, wusida al'amru ila ghairi ahlihi, saboda komai akwai inda ya cancanta, abin da ya cancanta shi za a yi. Hadisin yana sahihu Bukhari, hadisin na 6496. Akwai hadisin Anas wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa awwalu ma tafkiduna min dinikum, abu na farko da za ku rasa a addininku shine al'amana. Amana ce ta farkon rasawa. Sai manzon Allah ya ce wa akhiru ma tafkiduna salatu, na ƙarshen abin da za ku rasa ita ce sallah. Kun ga annabi ya gaya mana musuluncin nan kaɗan kaɗan da kaɗan da kaɗan Allah zai riƙa ɗaukewa har sai an waye gari ya ɗauke shi gaba ɗaya abinsa. Allah kar ka nuna wannan a gaban a idanunmu. Wato za a ɗauke amana, za a fara ɗauke amana kafin a ɗauke sallah. Kuma haka ne, yanzu ko mukami mutum ya samu zaka ga sai ya kira walima. To walima ta me? Kai da aka samu amana na me kake walima? Ya walima saboda ai ya samu asusun gwamnati kenan ko zai inda zai ɗiba sai inda ya ga dama. Kana so ka yi murna ka yi buki, na'am, babu shakka ba laifi mutum ya yi murna saboda ya samu wata ni'ima, wanda malamai sun ce ba laifi ba ne. Duk wata ni'ima ta mukami ta komai in mutum ya samu ya yi ma Allah godiya, idan ya tara mutane a yi walima ba laifi ba ne. La shakka dan wannan manufa bai saba ma sunnar Manzon Allah ba. Amma akasari zaka samu suna murnan ne ba domin Wato ɗaukakar da Allah ya musu bala ba dan karimcin da Allah ya musu ba, sai dan ya ba su wata dama da za su tatsi dukiyar gwamnati. Allah ka shirye mu. Wanda hadisin yana silsilatu sahiha, hadisi na 1739, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi na Abu Huraira ya ce sayati alan nasi sanawatun khadda'atun, akwai wasu shekaru masu cike da yaudara za su zo ga mutane. Shekaru ne masu cike da yaudara, in ji manzon Allah. Waɗannan shekaru ya siffansu take? Yace yusaddaqu fiha al-kazibu, maƙaryaci za a gaskanta shi, wa yukazzabu fiha as-sadiqu, mai gaskiya kuma a ƙaryata shi. Gashi mai gaskiya ne, ka tabbatar wani gaskiya yake, ji a ƙarya ne, ku rabu da shi. Wannan ko maƙaryaci ne, an tabbata maƙaryaci ne, za a gaskanta shi. Wa yu'tamanu fiha al-kha'inu, a ɗauki amana a bawa mai cinta, an riga an san maci amana ne, shi za a bawa. Wa yukawwanu fiha al-aminu, mai amanar fa a ki bashi, a dora mai zargi ma maci amana ne. Wanda wannan ya zo a silsilatu sahiha hadisi na 2251, wanda duk yana gwada maka dai in ma ba mu shiga lokacin ba an dai kusa, bare ma akwai alama mun fara kutsawa ko. Akwai riwayar Abu Hurairah da manzon Allah ke cewa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, yana muku rantsuwa da wanda ran Muhammad ke hannunsa, la taqumu sa'atu hatta yadhharu al-fahshu wal bukhlu. Sa'ar ƙarshe ba za ta tsaya ba sai alfasha ta yadu. Alfasha ta yadu yanzu, alfasha ta yadu gidanka ko idan alfasha, ko ba haka ba ne? Manzo Allah ya ce sa'a ba za ta tsaya ba sai alfasha ta yadu, sai rowa ta yadu, wa yukhawwanu al-aminu, mai amana a ɗauke shi maci amana, wa yu'tamanu al-kha'inu, mai cin amana a ɗauke shi mai amana. Wannan ma hadisin yana silsilatu sahiha hadisi na 3211. Akwai hadisin Imran bin Hussein, manzo Allah ya ce inna ba'dakum qauman, bayan kun tafi, yana gaya masahabbai, wata jama'a za ta zo, yakhununa, suna cin amana, wala yu'tamanuna, ba sa riƙon amana. Wannan hadisin yana sahih Bukhari, kitabu shahadati, babu la yushhadu ala shahadati jurin ila ushida, la yashhadu ala shahadati jawrin idza ushida. Akwai hadisin Huzaifa wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar kiyama abin da zai gwada maka cewar mutum bai tafiya aljanna, saboda haka yasa Allah ya sanya riƙon amana daga cikin ayyukan da suke sa mutum ya samu firdausi. Manzon Allah ya ce za a sanya sirati a tsakanin mutane da aljanna, saboda haka sirati za a shimfiɗa ta akan wuta. Ita wannan sirati bayan da za a yi ka shiga aljanna sai ka hauta. Manzon Allah ya ce wa tursalul amanatu war rahimu, sai Allah ya sako amana, fataquma ni jambatai sirati, a sa amana tana daman sirati, zumunci na hagun sirati, yaminan wa shimalan. Sai a ce mutane ku wuce ku shiga aljanna, ga amana tana tsaye, duk wanda ya ci ta bai ketarawa, za ta ba da shaida. Wanda shi ke gwada maka shiga aljanna ba dai ga maci amana ba, sai dai fa idan ya tuba. Allah ka yafe mana. Wanda hadisin yana sahihu Muslim, babu adna ahli jannati manzila, shine hadisi na 195. Sai kuma mutane na gaba ya ƙara wata siffa.
والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Wallazina hum ala salawatihim yuhafizun. Kaga an fara da sallah aka kare da sallah. An fara da sallah aka kare da sallah. Allah ka samu tsare sallah. Wata ayar Allah ya ce wallazina hum ala salatihim yuhafizun. Ko ala salatihim. Anan kuma sai ya ce wallazina hum ala salawatihim. Waɗanda game da sallolinsu yuhafizuna, suna tsare su. Kowace sallah suna tsare ta, ba sa wasa da al'amarin sallah. Manzon Allah ya ce a hadisin Abu Ayyub al-Ansari, wasiyar da ya masa, musamman annabi yayi wasiya ga Abu Ayyub al-Ansari, ya ce masa idza qumta fi salatika, idan ka tsaya zaka yi sallah, fa salli salata muwaddi'in, kai sallar mai ban kwana, inji annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ya gwada salawatihim, duk sallar da ka tsaya zaka yi ka riƙa tunanin wannan sallah ita ce ta ƙarshe, ba mamaki magariba ta yau ba za a yi da ni ba, saboda haka sallar la'asar ɗin nan barin yi ta da kyau. Idan magariba ta zo to ka yi ta da tunanin isha'i ba za ta same ka cikin masu rai ba.
Wasiya ce annabi yayi ma Abu Ayyub al-Ansari, wanda tana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 742. Akwai riwayar da manzon Allah ke cewa uzkurul maut fi salatika, ka yawaita tuna mutuwa idan kana sallah. Fa inna ar-rajula idza zakara al-maut fi salatihi lahariyun an yuhassina salatahu. Idan mutum yana yawaita tuna mutuwa a sallah, to la shakka zai sa wannan sallar zai yi ta da kyau, saboda yana tunanin zai mutu. Shine sai manzo Allah ya ce wa salli salata rajulin la yazunnu annahu yusalli ghayraha. Idan za ka yi sallah, ka yi sallar mutumin da bai tsammanin zai sake yin wata sallah. Wato kowace sallah ka tashi za ka yi, ka riƙa tunanin wannan fa sallah ita ce ta ƙarshe. Ka riƙa tunanin ba mamaki wannan sallah ita ce za ta kare ka, ita ce tsirarka a kiyama. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 1421, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 849. Saboda haka yasa ma Ibn Taymiyyah cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na 22, shafin 606, ya ce fa huwa al-ijtihadu fi daf'i ma yashghalu al-qalba min tafakkur al-insan fi ma la ya'nihi. Wato ana nufin duk sa'ilin da ka tsaya ibada, to ka dage kai ta ƙoƙarin fada da duk wani tunanin da zai raba ka wato da ainihin tuna al'amarin sallah din. Allah subhanahu wataala da ya ƙirga mana waɗannan mutane sai ya ce mani
أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ulaika humul warisun, to waɗannan su ne masu gado. Kaga ya ƙirga ulaika humul warisuna. Inda ka kiyaye waɗannan, kar ma kai shakka kana cikin masu shiga aljannar firdausi. Waɗannan su ne masu gado, alladhina yarisuna alfirdausa, waɗanda za su gaji aljannar firdaus, hum fiha khalidun, suna masu dawwama a cikinta. Wato idan sun shiga ma ba na fita, ba a cewa wani fita. Kuma gashi ita ce aljanna makura, ita ce ta ƙarshe, daga ita sai al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaga kenan kai kanka ka sani ba kowa zai shige ta ba ko baya kuma baya ga cewar an ce in ma an shiga za a dawwama. Sai ka duba wannan sura, ka ɗauki biro ka rubuta Suratul Mu'minun daga ayar farko zuwa aya ta 11, dan Allah ka yi lissafin mutanen, ka riƙa tuna ma kanka kana cikin su ko baka nan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a suratu Maryam aya ta 63, tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Wannan aljannar muna ba da gadonta ne ga bayinmu, ba kowa ba, man kana taqiyan, wanda ya kasance mai ƙoƙarin kiyayewa. Abinda aka faɗa din sai ka kiyaye ko? Ga yadda za a yi sallah, ga yadda mutum zai kiyaye sha'awarsa lokacin yayi aure yayi ayi aure. Wato shi yasa kaga mutanen da al'amuran su yayi kyau, ba su ƙyale barna ba. Mutanenmu na yanzu kuma al'amuran suke nema su lalace saboda mun ƙyale barna. Zaka ga ya mace ta kai auren a ca lahaba, bari sai ta yi doktora, ta kai shekara 40 tana makaranta, kuma ta balaga tun tana shekara 13. Shedan ko ba rabuwa zai tabar da ita ba dan tana karatun, ko ba zai rabu da ita ba. Haka namijin shi ma sha'awar ba rabuwa za ta yi da su ba. Mutanen da kuwa wasu ma kafin yaron ya balaga da yarinyar an musu aure, suna shekara bakwai bakwai an gama su an rabu da su. Da ya balaga shi kenan ta tare, sai a bashi fatanya ko da garma a yanka mar nashi fili ya dinga noma. Kuma da hakan Allah yake riƙe su har suka hayayyafe mu wanda muka zo a yau. To wannan al'adar na tsare mutunci da muka ga babu, a'a za a bi tsari irin na turawa, saboda shi a ganin bature a yi aure ma idan yaro bai kai shekara 18 ba an kware shi. Shi ko musulunci abin da ya faɗa, shekara 15 yaro ya balaga, ko da bai taɓa mafarki ba, in ya kai shekara 15 an gama a shari'a ta musulunci. Kuma daga wannan lokaci hakkinka na ciyar da ɗa namiji ya sauka daga wannan lokaci. Ko maraya ne, idan har aka ce ya kai shekara 15, to yana da damar a wannan lokaci ya zo ya ce wani da Allah a ban kuɗi na, saboda ya kai mutum. Daga lokacin mala'ika na rubuta mai laifi. So jama'a, aljanna ba wai haka kawai ake samun ta ba, sai an kiyaye.
Tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya, wanda ya zama mai kiyaye Allah. Yanzu da kanmu muke watsi da Allah. Za ga mutum ya ɗauki yarsa ya kai ta Amurka tana karatu ko? Yarsa ce tana karatu, ina ma a ce mata ce da aurenta wannan daban. Ba, yarsa ce karama, ba maharami, babu kowa, an kai ta London, an kai ta Faransa, wanda ba ma musulmin ba su da yawa. Yar musulmi ne za ta je ta dawo, to ya za a yi ta dawo da imani 100%? Dan ya za a yi haka? Kuma a ce muna son mu samu aljanna, muna so ƙasa ta zauna lafiya, ba zai yi ba. Wata ayar ta suratul Zukhruf Allah ya ce wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Kaga aljanna ba ka zaunawa kana korafi ai ni ina addu'a, la, sai ka yi aiki, ko ba haka ba ne? Aikin ka shine zai sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka. Ka yi aiki ka kuma yi ƙoƙarin kare kanka daga dukkan wata kafa ta shedan. Na suratul Zukhruf, na'am, suratul Zukhruf aya ta 72 ko? Haka ne. Tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Don haka yasa duk mutumin da ya kiyaye, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai bashi wannan abin da ya tanadi na siffofin masu imani. Allah ka samu dace da waɗannan siffofi. Allah ka gafarta mana laifukanmu, ka shirye zukatanmu da zuriyarmu, ka gafarta ma iyayenmu, ka karɓi ayyukanmu, ka sa aljanna ita ce makomarmu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.